الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Litinin ce da ta daidai da 29 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Disamba, 2 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatun littafin Sabilun Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wato tafsirin Malam Taqiyuddin Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ko kun fahimta? Kenan Allah ya umarni da ai sallah, kuma Allah ya ce zai azabtar da masu sallah. A bincika. Allah ya sa kun fahimta. To shine sai malam yake cewa zaka ga yana da irin waɗannan ɗabi'un. Wa sanubayyinu insha Allahu kadhiba zalika, za mu bayyana ƙarya haka. Ƙarya yi wa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad a ce dangane da maganar sifa ta itiyan, yauma ya'ati rabbuka wa ja'a rabbuka maje, waɗannan siffofin da Imamu Ahmad ya tabbatar kuma a yi ta'awilinsu, kuma sai a ce wai akwai dalilai daga Imamu Ahmad. Malam ya ce za mu bayyana haka insha Allahu ta'ala. Mimma wa ko sai yake cewa nakalan an Ibn Taymiyya fil kalami al Qurtubi, a inda Ibn Taymiyya ya zo yana magana Qurtubi, wa mimma yadullu ala annahu kana la yara madhhab as-salaf fil ithbati ma dhakarahu fi Sayd al-Khatir. Bari ku ji magana da ya faɗi a cikin littafin shi Saidul Khatir, wadda za ta nuna maka cewa Ibn al-Jauzi bai ɗauki aƙida ta irin salaf ba. An Ibn Abdulbarri, ya kafa hujja da cewa Ibn Abdulbarri daga gare shi ya samo ta a cikin shafi na 97 a cikin Saidul Khatir. Qala, ya ce, walaqad ajibtu li rajulin andalusi, ka na mamakin wani mutumin ƙasar Andalusa, yuqalu lahu Ibn Abdulbarr, wai ana ce mishi Ibn Abdulbarr, sannafa kitabat Tamhid, wanda ya sharhin Muwaɗɗa ya sa wa littafin At-Tamhid, fa zakara fihi hadithan nuzuli ila sama'i duniya. Ibn Abdulbarr ya bani mamaki da ya ambaci hadisin cewa Allah na sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta duniya. Faƙala, sai wai Ibn Abdulbarr ya ce, hadha ya dullu ala anna Allah ta'ala alal arshi. Wannan hadisin na nuna kenan Allah ya tabbata yana al'arshi. Li'annahu laula zalika lama kana liqawlihi yanzilu ma'ana. Domin da Allah ba a saman al'arshi yake ba, to da annabi ya ce Allah na sakkowa, to da cewa yana sakkowa ba ta da wata ma'ana inda ba a sama yake ba. Jama'a kun ji ba? Sai ya ce wa hadha kalamu jahilin bi ma'rifatillahi azza wa jalla. Wannan maganar jahili ce wadda bai san Allah ba mai buwaya da ɗaukaka. Li'anna hadha istaslafa min hissihi ma ya'rifuhu min nuzulil ajsam. Domin wannan mutum Ibnu Abdulbar ya fassara wannan aya ne ga abin da yake cikin kwakwalwar shi tun da na sanin yadda jukkuna ke sauka daga sama zuwa ƙasa. Don haka faƙasa sifatal haqqi alaihi, da ya tashi sai kiyasin siffar Allah da siffar jukkuna waɗanda ke iya sauka. Kun ji raddin da yawa Ibnu Abdulbar. To wannan kuma yake tabbatar maka da salafiyancin Ibnu Abdulbar ko? To wannan zai nuna maka kuma muhimmancin wannan karatun, domin ina tsammanin daga shekara 15 zuwa yanzu ka daɗe kana jin ina hujja da littafin Saidul Khatir. A to amma kuma wajen nahiya ta aƙida ka ji ɓarnar da ke littafin. Ashe yana da kyau gobe ma dai a koma a dubi kuma littattafan wa'azi game da nahiyar tauhidi. Yanzu nan ana duban littattafan tafsiri ne minan nahiya al'aqadiyya, min nahiyati al-asma'i was sifat ma fa kawai al-asma was sifat. Don wallahi kuma in aka koma maka ɓangaren abin da ya shafi tauhidi na ibada ko wani tafsirin ba za ka sake karanta shi ba.
Dan wani tauhidin zaka ji akwai shirka a ciki. Wani tafsirin, afwan ma, wa alaikum salam, afwan. Mala ya ce wal khulasa, a taƙaice je, anna Ibn al-Jawzi yamilu ila ta'wil. Ibn al-Jawzi kawai yana karkata zuwa ga ta'wili, wa yara annahu min a'immatil asha'ira fayansuru madhhabahu kama huwa wadihun fi tafsirihi. Kuma yana ganin kanshi a matsayin jagora daga cikin jagororin ash'ariyya, wanda yake taimakawa mazhabin shi kamar yadda abin ya bayyana ƙarara, ku kiyaye, ƙarara a cikin tafsirin shi. Malam ya ce wali Ishaq ibn Muhammad Abul Fadl al-Alafi risala qayyima bahatha fiha libn al-Jawzi yubayyinu lahu fiha inhirafatihi wa ittirabihi fi ta'wilihi lisifat. Yace akwai wani malami a cikin malaman nan na zamanin nan mai suna Malam Ishaq dan Muhammad Abul Fadl Al-Alafi, ya rubuta littafi ɗan ƙarami haka, yana bayyana irin karkacewar da Ibn al-Jauzi da irin ruɗani da tufka da warwara. Ina fata an gane jama'a. A'a, ba mu'asiri ba ne malamin, daɗaɗɗen malami ne. Yana bayyana irin waɗannan abubuwan na ainihin wato Ibn al-Jauzi, ina fata an gane, fi ta'awilihi lisifat, game da irin ta'awilin da yake wa siffofi. Wa qad naqalnaha, wannan littafin mun ciro shi min Tabaqatil Hanabila, a cikin ainihin wa daga cikin littafin Tabaqatul Hanabila, fi kitabina, a cikin littafin mai suna Al-Aqidatu Salafiyya. Zan ɗauko muku littafin Al-Aqidatu Salafiyya ɗin ta Malam Migrawi, sai na dubo ta jama'a. Amma kuma tun da dai ya faɗi shi ma inda ya samo ta a cikin tabaqat ne na ainihin Hanabila. Ina jin ko shekaran jiya na ga littafin ko bayan wannan. Za dai mu dubo shi, Allah so kwata ya mu duba. Ina fata an gane ko. Ikon Allah, aka dai littafin su ana neman wani sai a ga wani da aka daɗe ana neman shi, tunda ba a tsaya an tsara. An gane ko? Littafin Malam Migrawi, Al-Aqidatu Salafiyya. To wannan kuma Tabaqatul Hanabila jama'a, zan yi ƙoƙari a zaro Tabaqatul Hanabila ɗin, sai a ciro wannan risala a ciki. Wannan yana daga cikin abin da wasu malamai suka yi. In ya zo rubutu akan wata matsala, sai ya samu wani ya ɗan yi rubutu mai kyau ɗan ƙarami ko madadin ya ɗan yi ishara kawai sai kwaso littafin sai zuba a cikin babban littafin shi. Wai komai daɗewa wannan ɗan ƙaramin ya ɓuya a nan kenan. Allahu akbar, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan littafin ne jama'a, na kai kusan wata 6 na neman na ɗayan shi. Gashi, Kutubun Haddara min Hal Ulama na Malam Mashhur. Na fata an gane. Na biyun ne a hannuna ba inda kuma yanzu na tafi neman wannan, kawai sai muka haɗa ido da wannan. Ya ce, "God don catch you." Kai, to ba shirya littafin ba ne, sai a hankali jama'a. To jama'a dai kun ji wannan. To gashi nan Malam Migrawi ya ta kawo irin misalai a aikace waɗanda ke tabbatar maka da maganar da aka faɗi akan Ibnul Jauzi ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka yanzu jama'a, duk wanda ya ɗauki tafsirin Ibnul Jauzi ya san abin da ke ciki dangane da me? Dangane da al'asma'u was sifat. Ina fata an gane. Duk wanda ya ɗauki tafsirin Al'imamu Ibnu Atiyya yanzu ya san menene ke ciki ko? To kun ga yana da fa'ida kenan ire-iren waɗannan tattaunawar da muke. Sai kuma Al'imamul Wahidi. Al'imamul Wahidi wanda na san kun fi sanin littafin shi mai suna, ha? Wanne kuka fi sani? Asbabun Nuzul. Yana da shahararren littafi Asbabun Nuzul. Kusan galibi har ma ya zama wani abu ne mujma'un alaihi, da an ce Asbabun Nuzul kawai na ana gani na Al-Imam Al-Allama Al-Wahidi. Ina fata an gane. Ga littafin shi nan, Alwasit, Alwajiz, Alwane ne, alwane ne. Bara a ɗauko wannan kawai a misali. Sauran littafan duk suna nan, kwa haɗu da su wata rana. Alwasit fi Tafsiri Alquran Almajid, تأليف أبو الحسن علي ابن أحمد الواحدي النيسابوري المتوفى سنة 68 و400 هجرية، تحقيق وتعليق الشيخ عادل أحمد عبد الموجود، الشيخ علي محمد معوض، الدكتور أحمد محمد حيدة، الدكتور أحمد عبد الغني الهجل، الدكتور عبد الرحمن عويلش. Na fata an gane.
Yawwa, a'a malam, ai ba wannan ba ne al-aqidatu salafiyya wannan, ai ba na ka duba mu'allif din. Eh, na mu'allif din za mu gano shi in Allah so. Jama'a, kuna fahimta? Yanzu za mu yi magana dangane da wannan malamin ne. Shi yana da shahararrun littattafai ne a tafsirin Qur'ani har guda huɗu. Duk da asbabun nuzul din shine na haɗa suka zama huɗu insha Allah ta'ala. Gashi nan malam yake cewa tarjamatu huwa Abul Hasan Ali ibn Ahmad ibn Muhammad Al-Wahidi. Gashi nan an haife shi a garin Naisabur, hijira na da 398. Ya taso a cikinta wani sha'a biha ilmiyan sun maqama bi rihlatin ilmiya. Ya karatu a garinsu, sannan kuma ya fara yawon neman ilimi. Wa akhadha min mashayikh kathirin, faqala fi muqaddimati tafsirihi al-basit. Yana da tafsiri al-wasit, yana da al-basit, yana da al-wajiz. Al-basit wanda ya magana da yawa kenan, babba, ya shimfiɗa maganganu. Akwai alwajiz, summarized version, average version, takaitacce. Akwai kuma alwasit. To hannuna ya kai ga alwasit din ne, gashi cikin waɗannan littafan. Gashi nan da ya zo muƙaddimar ya ce: walau athbattu al-mashayikh alladhina adraktuhum waqtabastu anhum hadha al-ilm min mashayikh Naysabur wa sa'ir al-bilad allati wati'tuha lata al-khatab wa malla an-nazir. Ya ce gaskiya da zan lissafa malamai na da ne karatu da su a wurinsu a garinmu, da kuma malaman da na bi sauran garuruka na koyi karatu wurinsu, to gaskiya magana za ta yi tsawo kuma mai karatu ma zai gundira. Famin ashhari shuyukhihi, gashi na malaika daga cikin shahararrun malaman shi akwai Ath-Tha'labi. Kun fahimta jama'a? Akwai Ath-Tha'labi wanda ya rasu hijira na da 427. Walil Wahidi thalathu mu'allafatin fi tafsir. Yana da littafai guda uku a tafsiri. Ni na ce guda huɗu ne, na haɗa da asbabun nuzul ɗin ne, domin asbabun nuzul shi ma wani nau'i ne na tafsiri mai zaman kanshi, sai dai tafsiri ne al-mawdu'i. Akwai albasit da alwasit da alwajiz. فالبسيط في تفسير القرآن من أكبر تفاسيره وأقدمها تأليفا، كما صرح بذلك عن الواحدي نفسه في مقدمتي تفسيريه الوسيط والوجيز. وأما الوسيط في تفسير القرآن فهو تفسير متوسط يغلب عليه الجانب اللغوي، فقد ضمه كثيرا من النقول عن أهل اللغة والنحو وأهل المعاني كالخليل ابن أحمد وسيبويه والفراء وابن كيسان والزجاج وابن الأنباري والأزهري وغيرهم. ويورد أحيانا ما اختلف فيه البصريين والكوفيين من المسائل النحوية. Abinda malai yake cewa kawai shi wannan tafsirin ya fi bada muhimmanci dangane da lugha da sabanin malaman Kufa da Basra a mazhabi na ainihin lugha, da kuma kawo maganganu irin su na su Malam Khalil da Malam Farra da Ibnu Kaisan da kuma Zajjaj da Ibnu Al-Ambari da Al-Azhari da malamai irin su Sibawaihi da Khalil. Ina fata an gane. To sannan sai ce wa fi ma yahtassu janib al-hadith falwahidi imamun musnid rawa bi isnadihi jumla kabira min al-ahadith fi tafsiri. Wajen hadisai kuma yana kawo hadisai, don malami ne wanda yake da isnadi nashi na kan shi, yakan kwararo hadisai da yawa da isnadodin. Kama annahu ghazzaza tafsirahu bi jumla wafira min aqwali sahaba wa man ba'dahum min at-tabi'in wal a'imma. Kuma ya ɗibo maganganu masu yawa na malaman sahabbai da tabi'ai, ya cika tafsiri. Wannan ana maganar tafsir ɗin shi kenan. Wanne? Alwasit. Ina fata an gane. Wa amma tafsiruhu alwajiz fa kana sabab fi ta'lifihi kama dhakara fi al-muqaddima annahu lamma bada'a fi ibda'i kitabin fi tafsir lam yusbaq ila mithlihi kama za'ama. Qala: thumma ista'jalani qabla itmamihi والتفضي عما لزمني من عهدة أحكامه نفر متقاصر الرغبات منين منخفض الدرجات أولو البضائع المزجاة إلى إيجاز كتاب في التفسير يقرب على ما يتناوله ويسهل على من يتأمله من أوجز ما عمل في بابه وأعظم عائدة على متحفظيه وأصحابه، وهذا كتاب أنا فيه نازل إلى درجة أهل زماننا تعجيلا لمنفعتهم وتحصيلا للمثوبة. Wato da ya zo ta muƙaddimar Wajiz ɗin, jama'a, Alwajiz ɗin tafsiri ne wanda yake ɗan ƙarami. At-tafsiru Alwajiz, a ba wannan ba, ai sunayen suna tarayya da juna. Tafsirin Wajiz na al'imamu Alwahidi suna nan dai cikin nan, insha Allah ta'ala za ku yi karo da su. Wai yana faɗin cewa lokacin da ya fara rubutawa sai ya samu matsala, ɗalibai suka yi ta kukan cewa wannan ya yi tsawo, shine saboda neman lada, amma su ragage ne, ya dai kukushe su akan abubuwa, shine ya kai shi ga rubuta wannan Alwajiz din. Ina fata an gane. To wannan kenan. Wannan nahiya ce dangane da ka yi wa littafin sani bayan ka san malamin. Amma nahiyar da mu muke bincike a kai ita ce, malam ya ce aqidatuhu fil asma'i was sifat. Dangane da aqidar shi a wajen al asma'u was sifat, ina fata an gane. A takaicen takaitawa, malami ne wanda yake yana ta'awilin sifat kawai waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani, kamar siffa ta rahama, kamar siffa ta ghadab. Ina fata an gane. Inda ya zo tafsirin ghairil maghdubi alaihim ko, sai ya ce wa ma'anar ghadab min Allah, abin da ake nufi da fushin Allah, sai ya ce iradatul uquba, nufin uquba. To kaga wannan ta'awili ne. A da sai ce ghadab sifatun thabitatun min sifatil bari subhanahu wa ta'ala, tabbatacciyar siffa ce ta Allah, shikenan. An fahimta? Sai ce wannan ayar tana tabbatar da Allah yana da siffa ta fushi, don haka fushi siffa ce daga cikin siffofin Allah. To yaya fushin Allah yake? Sai a ce fushin Allah kuma yana nan yadda ya dace da girman zatin shi, sai mu fawwada. Amma ba za mu yi inkarin fushi mu ce Allah ba yi da wannan siffar ba, ba kuma za mu tabbatar da ita mu ce irin ta halittu ba, ba kuma za mu yi ta'awilinta mu ce ma'anarta uquba ba. A'a, sai mu ce fushi. Haka da ya zo istihza'i. Saboda haka a taƙaice dai jama'a, kun ji yadda ainihin tafsirin nashi yake, Alwasit da Alwajiz din da sauransu. Sai dai wancan ne gaskiya bana tunanin an buga shi, shi ainihin Albasit din, ƙwarai da gaske. Don ko malaman nan suna ishara, galibi za ga suna nuna rashin haɗuwarsu da shi wannan Albasit din. Sai dai kuma dangane da hadisai, kaka ji an ce yana kawo hadisai ko ka ji an ce Musulun ne ko, to galibin hadisan da yake kawo wasu ba inganta suka yi ba, ƙwarai da gaske. Tare da cewa wani lokacin yakan ɗibo daga cikin Bukhari ko Muslim, amma galibi in ya kwararo isnadin shi, to sai kaga an samu tangarɗa, musamman yadda yake share fage da su a farkon fassara ayoyi. To duk waɗannan abubuwan dai abubuwa ne na a tsaya a lura da su insha Allah ta'ala. To wannan shine dangane da bayanin nashi. To sai kuma ni yanzu in dawo ɗan yi muku magana, takaitacciyar magana dangane da tafsirin nashi wancan da nake magana na huɗu ɗin, Asbabun Nuzul. Littafin Asbabun Nuzul na al-Imam al-Allamatul Wahidi littafi ne mai matuƙar fa'ida ƙwarai da gaske a babi na tafsiri, domin yana riƙe wani janibi ne mai girma da zai taimake ka wajen ka yi tafsirin Alƙur'ani ingantaccen tafsiri. Shine ka gane wannan ayar to ba ta zo ne tana magana akan kowa da kowa ba, amma ga abin da ta zo tana yi. Kuma wannan ayar ta zo ne tana magana ne akan suwa ne, amma kuma tana iya shafar kowa da kowa. Wannan ayar kuma ita ta zo ne don ta bayyana wani hukunci kawai na musulmi. Ko kuma ka ji ya ce maka wannan ayar ta sauka ne dangane da mutanen da ba sa yin kaza, ba sa ba da zakka. Sai ga yana bayyana maka wato akwai ilimi na asbabun nuzul, akwai kuma asbabun nuzul. Sai dai falhadar kullal hadar من الأحاديث الضعيفة والآثار الضعيفة التي كان يوردها، لا سيما التي كان يوردها بأسانيد نفسه، waɗanda yake kawowa da isnadojin kanshi. To lallai sai an yi taka tsantsan. Amma dai littafi ne a jimillance mai amfani. To shine al'imamu Ibn Hajar sai ya nufi ya yi wa littafin wani gyara Da wani ta haƙiƙi kamar yadda ya yi wa littafin Mizanul Itidal. Kun san littafin Mizanul Itidal a cikin ilmin rijal da Imamu Zahabi ya rubuta, littafi ne mai fa'ida ƙwarai da gaske. To amma akwai matsaloli a cikin littafin, sai Ibn Hajar ya zo ya gyara shi, ya sanya mishi Lisanul Mizan, ya mai da shi kamar wani ta'aliki ko sharhi ko yaya ne. To ya fi kyau so da dama ka dogara akan Lisanul Mizan fiye da ka dogara akan Mizanul Itidal. To sai Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin yi wa asbabun nuzul na Alwahidi irin yadda yawa Mizanul Itidal, amma ya fara ya yi nisa, ya kusa rabi, bai kai rabi ba, ya kusa rabi sai ya rasu. Amma an ɗauka an buga haka. In Allah ya so, karatu na gaba zan zo muku da dukkan littafan, da wancan ɗin da wannan ɗin, don a aje kowa ya zauna ya nazarin su. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To wannan kenan dangane da Al'imamu Alwahidi. To kun san mun fara magana cewa za mu yi magana akan Athalabi ko da kuma Athalabi na'am, saboda akwai ɗan khalt tsakanin ainihin wato waɗannan sunayen guda biyu. Shine nake so ainihin a tsaya a abin nan. Gashi ya kawo wannan a shafi na 770 da shafi na 799 a cikin mujalladi na biyu, nan kuma a cikin mujalladi na uku ya ainihin wato a shafi na 1156. 1156. Wato Allah da ya kyauta. Wannan darussan, jama'a, su zama wani babban ƙalubale, sai ka ga to kai yanzu a matsayinka na ahli sunna salafi, wace gudunmawa za ka iya yi dangane da wayar da kan sauran ɗaliban ilimi, don nan gaba lallai a samar da littafan tafsirai waɗanda za a iya cewa sun amsa sunansu kuma su suka dace su zama ainihin madogara. Ina fata an gane, domin wannan babban ƙalubale ne. Na'am. Al-Tha'labi, Al-Tha'alabi, Al-Tha'alabi. Ina fata an gane. Shi tafsirin shi sunan shi Jawahirul Hisan fi Tafsirul Qur'an. An fahimta, jama'a? Kuma shi cikakken sunan shi shine Abdulrahman ibn Muhammad Aljazairi Al-Maghribi Al-Maliki Al-Ma'ruf bis-Sa'a As-Sa'a, ku kiyaye, As-Sa'alabi. Samma tafsirahu bil Jawahir al-Hisan fi tafsir al-Qur'an. Kun ga tafsirin nashi, jama'a. Abdulrahman ibn Makhluf al-Tha'alabi, kun gan shi, mujalladi huɗu aka buga shi wannan tafsirin. To ɗaya kenan. Wato ina ƙoƙarin tantance muku ne don ko a nan ɗin ya raba su, kuma lallai ne kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ya kamata ka natsu da kyau domin ka iya tantancewa. To bari in yi magana dangane da wannan ɗin. An gane mai wannan ɗin? Gashi, Aljawahirul Hisan. An taɓa Ibnu Taimiyya tambaya dangane da wannan tafsirin shi. Afwan, ba shine aka yi Ibnu Taimiyya tambaya game da shi ba, wancan ɗin ne, As-Sa'labi. As-Sa'labi yace: As-Sa'labi huwa Abdurrahman ibn Muhammad al-Jazairi al-Maghribi al-Maliki al-ma'ruf bis-Sa'labi. سمى تفسيره بالجواهر الحسان في تفسير القرآن. ذكر في مقدمته، في مقدمة بين فيها مأخذ الكتاب وأنه مختصر من تفسير ابن عطية الأندلسي. كنجي wannan tafsirin nashi wannan, kuna ji jama'a? To muktasar ne na wannan na Al-Muharrir Al-Wajiz. Wannan daga nan ya samo shi, muktasar ne. An fahimta, jama'a? Mala yake cewa Wa ma akhadahu min tafsiri ghairihi, sannan kuma da inda ya rinka ɗibowa daga wasu tafsiran, ka tafsiri Abi Hayyan, kamar tafsirin Abu Hayyan. To kun ji matsala. Al-Bahr al-Muhit, wanda Al-Bahr al-Muhit shi kan shi za mu sa mai rana da za a yi magana a kan shi ta musamman, tafsirin al-Imamu Abu Hayyan. Sannan wa mukhtasar tafsir, wa mukhtasar Ibn Jarir at-Tabari, da kuma mukhtasar na Ibn Jarir at-Tabari. Ɗauko min gashi nan a ƙasa mala, mukhtasar na Ibn Jarir at-Tabari, za ka gan shi wani ƙwaya ɗaya. A'a, mukhtasar na tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, na fata an gane. Gashi nan wanda al-Imamu Abu Yahya Muhammad ibn Damadih at-Tujibi al-mutawaffa sanata 19 ba'da al-mi'at ar-rabi'a bi hamish. Gashi yana faɗin littattafan da suke su ne mishi madogara. Ina fata an gane shi as-Sa'alabi. Kun ji ko? غير أننا لم نظفر له بترجمة وافية يمكن أن نستنتج منها بعض ما يتعلق بالعقيدة عموما. Malamin ya ce sai dai kuma gaskiyar lamari ba mu samu wani cikakken tarihin shi a rubuce wanda zai taimake mu mu iya wato samun cikakken tarihi wanda zai kai mu zuwa ga gano haƙiƙanin aƙidar shi ba. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ba yana ce maka bai samu tarihin shi ba ne. Abin da yake ce maka, littattafan tarihi waɗanda suka bayani dangane da gaskiyar aƙidar malamin nan, ya ce to gaskiya bai same su a hannu wanda za su bayyana mishi haƙiƙanin yadda al'amarin aƙidar shi yake ba. Ko an fahimta jama'a? A umumance, don kun san yanzu muna magana a umumin me aƙidar wane, sannan sai mu ce me aƙidar shi a littafin. To amma sai ya ce amma aqidatul asma'i wa sifat fi tafsirihi. To sai dai dangane da aqida al asma'i wa sifat a cikin tafsirin shi, fa huwa yanqulu ibarat Ibn Atiyya wa yuqirruha. Yana ɗaɗɗako maganganun Ibn Atiyya ne yana tabbatar da su. Me yake nufi? Ibn Atiyya Ash'ari ne mu'awwil, to yana ɗauko su yana tabbatar da su. To kaga hadha ilmamun bi annahu ash'ariyun mu'awwil, yana fahimtar da kai ka fahimci haka. Da haka mala ya ce wa ala kulli halin fa huwa mu'awwilun ash'ari fi jami'i sifati. Yana ta'awili kuma ba ash'ari ne, kuma ta'awilin da yake a dukkan siffofin da ke zuwa cikin Qur'ani. Yara anna madhhab al-haqq huwa madhhab al-mu'awwila min al-mutakallimin. Abin da yake gani shine dukkanin mazhabar masu ta'awili, to ita ce mazhabar da take daidai. Sannan wa khairu hujja wa burhan, ita ce kuma mafi alherin hujja da dalilin da yake dogaro da su. Huwa alwuquf ala ainil makan, shi ma yana tsayawa ne a inda Ibnu Atiyya ya tsaya. Fanzur bi nafsika fi ta'wilatihi fi sifati allati athbataha ma'khudha min tafsirihi hatta la yakuna ilmuka min babi dhanni wat takhmin. Yace ka ɗauka ka duba da kanka. Ga tafsirin muna da shi jama'a, har kofi biyu muke da su a makarantar na wannan tafsirin. So ɗauki ka duba da kanka, domin kai ya zama kana faɗe ne da zato ko kuma da tsammani. Walakin min babi ilmi al-yaqini fihi wa fi ghairihi min al-mufassirin. Da muke ce maka ɗauki ka duba, ba wai kura ba ne, so muke kai ma ka samu yaƙini, dan in ka je gaba za ka yi magana ka yi da ilimi. Dan haka nake tattaro muku sun ba haka ba jama'a, da sai yanzu a jimillance waɗannan malaman ko zan iya zama a rana ɗaya sai in muku darasi a jimillance wane da wane da wane da wane, amma ina nuna muku gashi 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 gashi. Na san cewa abin za ka ci da zuci a fara karatun littafin nan, za a fara insha Allah, amma ina son ka gane assignment da za mu rinka bayarwa da ayyuka da sauransu, cewa yanzu kun ji yadda malam ya fassara wannan aya, sai in ce a ƙarƙashin wannan ayar ko je ka Suratul A'raf ka samo min ayoyin tauhidi a ƙarƙashin waɗannan ƙa'idojin da ya fassara wannan. To je ka Suratul A'raf ka samo min ayoyin tauhidi guda biyar ka fassara su. To sai ka je ka ɗauko min fassara daga tafsirin Ibnu Atiyya, dan kaga an sa Imamu min a'immati ahli sunna, sai ga na soke assignment din. Kaga ashe kamar an zalunce ka, don me kai ka gani ne kawai an sa imamu ya ce maka ai Ash'ari ne wannan, sai ka ce to ya kai baka sani ba. To saboda haka wannan muƙaddimar muƙaddima ce mai fa'ida ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.
Don haka yanzu kowa ya ji bayani dangane da tafsirin ainihin wa Ath-Tha'alabi ko? Ina fata an gane. Allah kyauta. Kun san duk wannan abin fa shine abin da nake ta gaya muku fa. Sakamakon wancan bala'in ne da ya faru a wancan zamanin ko? Mu'tazilawa, Ash'ariya, Kullabiya, Maturidiyya suka gina manyan makarantu. Ina fata an gane. Suka shekara 500 suna barna. To me kake tunani malaman da za su biyo baya? Za a waye gari duk malamin da zai karantar da kai irin wannan ya tsotsa. So ba ƙaramin aiki ba ne. Wato kar kai mamaki ka ce, ah, to ya za a ce duk malaman? Gina makaranta a cikin jama'a, kana jan su, kana karantar da su, kana haƙuri ko, ba ƙaramin canza wa mutane aƙida da manhaji yake, ko sun so ko ba su so ba. Karatuttukan da muke nan a lasifika suna da tasiri ga duk wani mai wa'azi nan, ko ba da aƙida irin wannan. Yanzu jiya a wata tasha na gani ta NTA Hausa, wani dattijan malami daga Kano, wani Malam Sani Sha'aibu, ya bani sha'awa, malamin fiƙihu ne. Amma da aka yi mishi tambaya, ala gafarta malam, ina hukuncin mutum ya nafila ranar Juma'a in ya shigo masallaci liman yana huɗuba? Sai ya ce to, to, sai da ya wannan tukuna, ya ce to, to, mu dai kan duk wanda ya tarbiyyantu a ƙasan nan yana karanta littafan Malikiya ya san sun ce ba kyau. To amma akwai hadisai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka duk wanda ya yi, kar ka zarge shi, ya yi aiki ne da hadisi, ba za a zarge shi ba, domin su hadisan ba yanzu aka fara aiki da su ba. Ya ce ko a garin nan ai an san makarantar su malam wane, su kam dai da hadisi suke aiki, to kuma shi aiki da hadisi ba laifi ba ne ai. Ya ce to wannan shi ne daidai. To kaga menene? Da'awar ce ta nashe shi irin wadda ake yi, da'awar ce ta nashe shi conclusively. Daga ƙarshe sai ya rufe fatawar da hadisin, amma sai da ya ce to, wato yau kam sun kaɗe su Malikiya tun da dai ina fatan ka gane. To in aka ci gaba ko kun ga su Malam Ja'far ba alheri ne ƙarami suka kafa a Kanan nan ba, amma fa gumurzu ne shigar Kanan nan a lokacin. Ina gaya muku, Aminu Dini a gefe yayi, a gefe ne can can gefe can Suleimanu Crescent. In ma ka so a zage shi lokacin cewa ake Suleimanu Kirista, sunan layin ne Suleimanu Crescent. To shine sai a ce Suleimanu Kirista, a ce kaji a Suleimanu Kirista yake, to kai kaji Kirista. To sannan kuma mu 'yan masallacin sai muka sa wurin masallacin kwali. To masallacin kwalin nan sai kuma ce ku kun taɓa jin wani masallacin arziki, masallacin kwali? Shi ya gina gidan amma masallacin ya yi shi da kwali. Ko kun fahimta jama'a? To amma su Malam Ja'afar a tsakiyar Kano aka zo ana gumurzu. To asalin da'awa ko a ƙasar Hausa tsakiya ne za ku zo, ku je ku sai tsofaffin gidaje ku rushe, kar ku tafi can bayan gari, in ta kama za a yi, amma ku zo ku sai tsakiya, a sai tsofaffin gidaje a rushe masallacin, ko sahu uku ne, amma a sa lasifika a yi ta faɗe kuma, a yi ta faɗe. Ba dai baka yadda ba, Allah zai kai mai 'ya'yanka za su zo ne kai ma ana nan. Yanzu waɗannan irin malaman ko ba ka ce musu yan Izala, ba su ce kansu kaza, ba su ce kansu kaza, amma da'awar da suka ga ta yi ƙarfi ko yanzu sun fito suna fatawar da hadisa. Kuma malaman Kano generally suna da wata ɗabi'a, su ba irin namu ne nan masu baƙar hassada wadda take kashe su ba. A malami a Kano ɗan ɗariƙa in ya gane wane ya sa muku Bukhari kuna tafiya ko, sai ce ku zo, ba dai Buhari bane ya ku zo in sa muku. Sai ya ƙoƙari sai ya ji yaya wancan ke karatun, shi ma sai ya rinka yin haka. Ba dai tabbatar da hadisan bane, eh, ku zo a tabbatar, ai ba bata bane. Ko kun fahimta jama'a? To amma nan wani zai ce ne a shi bari ya karo da abin shi ko a can ɗaliban kar su watse su tafi su je su ɗarsano wani abu su jawo musu fitina. To sai a ce a zo a sa Buharin. Haka da Dr. Ahmad ya sa wannan, ya sa Muslim, wannan ya sa Bukhari, wannan ya sa Abu Dauda. Aka ce malamin hadisi suke ce mishi a Kano.
Ya ce to an dai fahimci malamin hadisi duk abin da dai Annabi ya ce shi yake tabbatarwa, to mu ma hakan za mu. Kai, Allahu akbar, rudani sai Najeriya. Shi yasa an kai digiri a Najeriya ya kamata ka zo a sake maka attachment. Ka yi attachment a Najeriya don ka fahimci wani abu. Allah madaukakin sarki kiyaye. Don haka jama'a, kun ji wannan dangane da al'allama wane? As-Sa'alabi. Ina fata an gane As-Sa'alabi. To kuma sai As-Sa'alabi. As-Sa'alabi na? Eh, lokaci yayi ko? To amma bari in karasa wannan danta maganganun su tafi tare. Ta amma fa wannan gaskiya jibadau ne. Gaskiya saboda Allah ku bar, amma dai a jimillance bari in yi maganganun dan su tafi tare. As-Sa'alabi kaji dai mu'awwili ne, ash'ari ne. Sannan kaji irin kimar da ke cikin tafsirin nashi, yana ɗibowa ne daga Ibnu Atiyya kuma yana tabbatarwa da sauransu. Amma As-Sa'alabi to shi na ɗaya ya rayu a cikin ƙarni na huɗu ne zuwa na biyar, don ya rasu hijira na da 427. Sunan shi kuma Ahmad ɗan Ibrahim Abu Ishaq As-Sa'alabi. Ina fata an gane. In ka samu littafin Wafayatul A'yan na Ibnu Khallikan, za ka ga cikakken tarihin shi, a inda Ibnu Khallikan ya siffanta shi da cewa ya kasance masani ne dangane da Ƙur'ani, alaramma ne, ya ƙware da harshen Larabci. Ina fata an gane. To sai dai tafsirin nashi ko yana cike da hadisan ƙarya da tatsuniyoyi da abubuwa waɗanda suke na shirme da na bankaura. To shine aka yi wa Ibnu Taimiyya tambaya a kan shi, domin shine Ibnu Taimiyya ya zo bayan shi, amma As-Sa'alabi ya zo bayan Ibnu Taimiyya ne. Don haka Ibnu Taimiyya bai san As-Sa'alabi ba, amma Ibnu Taimiyya ya san As-Sa'alabi. Sai mun zo gobe za mu tattauna dangane da waɗannan maganganun insha Allahu ta'ala. Amma dai ya kamata shi ma ku gane haƙiƙa shi banda kasantuwa ash'ariyanci da ta'awili da ya bayyana tattare da shi, yakan kawo maganganu ma gaba ɗaya kawai ya zan ya ba da labarin su ne ba tare da tarjihi ba tsakanin mazhabin salaf da mazhabi na ash'a'ira da sauransu. In mun zo gobe akan shi za mu tashi insha Allah da bayani akan tafsirin shi. Na malam, bismillah.
Kenan shi ne ya wanda kai magana a baya wanda al-Imam al-Qurtubi yake ainihin kawo hadisansa?
Shiwa?
Shi at-Ta'alabi.
Al-Tha'labi, eh, shine Al-Qurtubi yake ɗibo maganganun shi. Za mu zo a goben ma zan yi muku magana akan Kalbi. To shi kuma Kalbi shi bala'i ne ma, shi kanshi maƙaryaci ne. Kalbi shi maƙaryaci ne, kamar Waƙidi ne a cikin tarihi. Ga su nan sun rubuta littafai jama'a, littafansu sun abin nan. Waƙidi, Alwaƙidi, shi kan shi kazzabun. Kalbi shi ma maƙaryaci ne. To As-Sa'labi kuma za mu zo mu tattauna, za ka ji shi kuma yana jingina ainihin wato As-Sa'labi yana jingina a jikin ire-iren waɗannan maƙaryata. Allah ya kyauta. Na.
Sannan wannan Hakimu Tirmidhi. Shi ma yana da wani tafsiri ne?
Hakimu Tirmidhi?
Wanda aka ce Qurtubi ma yakan ɗibo.
A yakan ɗibo daga cikin littafin Nawaridul Usul ne. Nawadirul Usul. Zan ɗauko muku shi wani lokaci ku gani. Na malam.
Bayan shi Sa'alabi da Sa'alabi, akwai wani ne kuma Sa'alabi?
Sa'alabi, hanya a wani abu ne?
Ina ce yana faɗin Sa'alabi ne.
Sa'alabi, kai, ban sani ba. Wa alaikum salam.
Malam, da daɗewa, wurin shekara cewa kusan 8, lokacin da kai tafsirin Suratul Anfal.
Na'am. Na'am.
Ka yi magana akan Tanwirul Miqbas.
Na'am.
Ka ce sai an zo darasi haka na ɗaliban ilimi za ka warware matsala.
Shine zan yi magana shi, Tanwirul Miqbas fi tafsir Ibn Abbas. Tafsiri ne aka danganta ga Ibn Abbas, amma ba Ibn Abbas ne ya rubuta ba. Takaitacciyar magana kenan. Na biyu, maganganun da ake danganta ga Ibn Abbas a ciki da yawa sun tabbata daga Ibn Abbas, wasu kuma ba su tabbata ba, insha Allah ta'ala. Akwai wani katon tafsiri ma da suke dangantawa zuwa ga ainihin Abu Huraira.
To Allah da ya kiyaye. Babu dai wani malami cikin sahabbai da ya rubuta tafsiri mutlaqan, babu tafsiri bi kamali, babu. Allah ya kiyaye. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shi wannan da Ibn Aqil.
Na'am.
Yake kwaso daga gare shi.
Na'am.
Shi ne wanda ya Alfiya?
Shiwa?
Ibn Aqil.
A ba Ibn Aqil wannan ba, ibn wa ina wai wannan Ibn Aqil malamin Arabiya ne. Wancan Ibn Aqil da dadde ne, ba Hanbali ne, dattijo da dadde ne wannan. Ba shi ba ne, ba sharhin Alfiya na Ibn Aqil, ba shi ba, ba shi ba ne. Na'am, sai wa kuma? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani munasaba game da maganar da kai ta idan ka bayar da assignment na ayoyin sifat aka duba a wurin tafsiri. Malam, irin wannan ya shafi malam lokacin da muke muna karatun B.Ed. Mun ɗalibai masu zuwa karatu a nan, malam, idan muka je aka ba mu assignment na tafasir ko kuma abin da ya shafi irin uqud, shafi kasuwanci haka ne, sai mu je mu samu tafsir ɗin Ibn Kasir. Ko mu je sai mu samu wadda tunda dai an ba mu course outline don ba mu amfanin da abin nan.
Da handout ɗinsu da na'am.
Ya kasance malam, idan muka je da assignment da jaraba, malam, da baki ɗaya da muka ci samun matsala da su. Sai kasance mun san mun rubuta daidai. Amma idan mun zo wurin idan na zala ko da ya kasance ka samu T ko ka samu E.
Hikima ce ba ku yi ba. Ai in ka je za ka yi karatu a wuri irin wannan, da farko tukuna ka san a ina kake. In ka san da kake, shikenan, sai ka natsu. Ka je sai ka rubuta musu irin nasu ɗirkaniyar, shine. Eh, a zafin kai ne ai na original Izala ne. Zafin kai cewa kai za ka rubuta musu ta hakiki, ko in ka rubuta wani shirman ma, in ka rubuta sai ya fi baka maki fiye da ka ko a cikin abin da ya koyar da kai. In ma ka ƙara shirme, ka ƙara dawa. Ina fata an gane. Da kawai da za ka ƙirƙiro ta magana ka ce ƙala Sayyidi Shehu Jilani radiyallahu anhu, sai ka rubuta wata ƙarya, 95% zai rubuta maka. Shine to kuskuren shine kai ne baka gane ina kake ba. Allah ya kiyaye. Akwai wannan da ɗalibai da yawa suke fama da shi galibi a Masar in sun je karatu. Allah ya kiyaye. A nan za mu saurara insha Allah. Muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.